Abin da za mu ce kawai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan haɗari ya auku wajen ƙarfe 11 na rana bayan sun kwana a Abuja, sun taho har sun zo gada ta Daka Tsalle, da ka baro Daka Tsalle kafin ka zo wannan Ciromawa.
Na'am.
Ciromawa. To a nan ne motar ta faɗa cikin gada. To kuma an samu rasuwa, wasu sun rasu, wasu kuma suna asibiti. Yanzu muna asibitin Kura, suna ƙoƙarin ganin an ba su magani kafin kuma mu kawo su wanda suka rasu, kuma mun sa ana kai su asibitin Murtala don a shirya yadda za a yi jana'iza.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun baro Abeokuta da mota guda biyu, da ni da Malikawa, muna ta shi shugaban hukumar wasanni ta jiha, muna tare a cikin wannan bosin, sai kuma ragowar 'yan wasan da suka rage waɗanda suka yi wasanni daban-daban a lokacin da ake yayin rufe gasar. To muka baro Abeokuta 12, muka kamo hanya, muka yi sallah a Kure, muka tashi da safe muka ƙara muka to. To da muka zo gaskiya wajen lokacin sai muka rabu da su, muka ce to tunda kowa yanzu ya san hanya, kowa ya kai kansa gida, tunda dai kowa ya san hanya, dama lokon lokon nan ne ake samu ake bata. Saboda haka mu mun tokar mu mun sauka gaskiya ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10:30 haka muka sauka a Kano. To dama muna tafiya sun ce motar su ta samu matsala, kulocin akwai dan matsala, suka tsaya suka ta gyara har dai suka taso. To sun ma dai zo gaskiya nan Daka Tsalle wajen wannan gadar, a nan abin ya faru, wanda kawai don akwai wanda su sun samu ba abin da zai same su, suka ce kawai dai suna zuwa kadar sai suka kamar an ɗauki motar an jefa ta cikin ramin, tunda ba wani wannan ba ne, an jefa ta rami. To a nan dai mutum 19 su confirm suka rasu, aka kwaso su zuwa General Hospital na da ke Kura waɗanda suka mutu, waɗanda kuma suka samu raunuka aka tawo su nan asibitin, za su kai kamar su 12 zuwa 13 wanda suka samu raunukan. Don yanzu ma na iya hango wani gashi nan ma yana yawo ta kafarsa, yana yawo ta kafarsa. To a cikin asibitin mutum biyu sun sake rasuwa, 19 sun mutu a can wajen lokacin da aka yi, biyu kuma sun mutu a nan asibitin. Yanzu kuma na ga mai girma mai ba gwamna shawara kan harkokin wasanni Sani Danja da famanan sakatare sun zo, ana ƙoƙarin a kwashe gawawakin da kuma wanda suka ji ciwo zuwa asibitin Murtala da ke Kano. Wanda suka mutu akwai tsohon sakataren ƙwallon kafa na jiha, wato Bashir Yargaya, akwai kanin shi shugaban hukumar wasannin Ibrahim Umar, wato kaninsa Imamu, shi ma Allah masa rasuwa. Akwai likita shi ma wani likitan mu, dakta din mu, shi ma Allah masa rasuwa. Akwai dan Salisu Jegus, Bilal Salisu Jegus, shi ma Allah masa rasuwa. Duk dai sauransu.
Ga jerin sunaye mutum 22 wanda Allah ya musu cikawa a wannan hatsarin mota, waɗanda suka haɗa da Nasiru Abdullahi, Aminu Muhammad, Shehu Sa'idu, Usman Muhammad, Sani Yusuf, Muhammad Aminu, Halam Ɗahiru, Abdulrahman Muhammad, Abdulaziz Auwalu, Nasiru Adam, Ibrahim Salisu, Bashir Bello, Imamu Malik Umar, Bilal Salisu, Ashiru Shu'aibu, Abdulsamad Rabi'u, Abubakar Ismail, Bello Muhammad, Usaini Garba, Isa Usman Aliyu, Isa Ibrahim da kuma Abdullahi Sale Triga. Tuni dai gwamnatin jihar ta Kano ta ayyana ranar Litinin a matsayin ranar hutu domin zaman makokin wannan babban rashi da aka yi a hukumar wasanni ta jihar ta Kano.
Sannan kuma ta ba da naira miliyan 1 wa dukkanin iyalan waɗannan mamata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna masu alhini a wannan rana ta alhini da tashin hankali na wannan gagarumin rashi da aka yi na waɗannan matasa mutum 22 da suke dawowa daga jihar Ogun, inda suka tafi harkar wasannin motsa jiki na ƙasa da aka yi don haɗin kan al'ummar Najeriya baki ɗaya. Wannan matasa sun tafi wannan birni na Abeokuta a jihar Ogun don taka rawa a ɓangarori daban-daban na wasannin motsa jiki. Kuma alhamdulillahi sun yi nasara, sun yi bajinta, sun taho tun daga Abeokuta sai da suka zo har kusa da Ciromawa. Ƙudurar Ubangiji suka haɗu da haɗari, Allah ya karɓi rayukan 22 daga cikinsu. Kowane mai rai zai ɗanɗana mutuwa, kowa lokaci zai tafi, ko a gida, ko a hanya, ko a kasuwa, ko a ko'ina Allah ya shirya masa. Sabubba na mutuwa kuma haka suke, kowa ta kan nasa sababin zai tafi. Wannan shine nasu tafarkin. Allah ya ji kansu da gafara, ya yafe dukkanin kurakuransu. Allah ya sa Jannatul Firdaus taimako masu. Da girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ke Saudi Arabia yanzu, ya aiko da sako cikin gaggawa na ta'aziyyarsa ga iyaye, 'yan uwa, 'ya'ya da abokan arziki na waɗannan bayan Allah da Allah ya karɓi ransu yau. Ya ne musu ta'aziyya, ya ne wa al'ummar jihar Kano ta'aziyya duka da ma ƙasa baki ɗaya, don waɗannan yara yara ne 'yan kishin ƙasa wanda suka tafi wakiltar al'ummarsu a wannan gasa da aka yi ta Najeriya baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya musu gafara, Allah ya yafe kurakuransu. Kuma mai girma gwamna ya ba da umarnin kowanne daga cikin waɗannan yara a gaggauta kai wa iyalansu miliyan ɗaiɗai su riƙe a hannunsu saboda irin abin da ya faru da bukatun da za a shiga cikinsu na zaman makoki da sauransu. Za a ba da wannan miliyan 1 da kuma kayan abinci ga kowanne mamaci ko iyalan kowanne mamaci. Insha Allah ta'ala za a kai musu ba da ɓata lokaci. Akwai marasa lafiya da suke a asibiti yanzu, daga nan ma gurinsu zan wuce mu ga irin yanayin da suke ciki. Gwamnati za ta ci gaba da tallafawa da taimaka musu da ɗaukan nauyi baki ɗayan abin da duk za a buƙata har Allah ya ba su lafiya. Muna fatan wanda suka yi raunuka suke asibiti yanzu, Allah ya tashi kafaɗinsu, Allah ya ba su lafiya da gaggawa. Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ji kan wanda suka gabace mu. Assalamu alaikum.